ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان وجعلنا من عبادك المخلصين. Bayan haka yan uwa, za mu ci gaba da karatun wannan littafi, wato Al'izziya na babban malami Almanufi Almisri Ashadili rahimahullah, wanda ya mutu a shekara ta 939, wanda kuma in ba a manta ba muna cikin abubuwan da suke wajabta wanka, wato mujibatu al-ghusl. Mun yi bayani akan abubuwan da suke wajabta wanka. Malam sai ce wa huwa mustamilun ala fara'ida wa sunanin wa fada'ila, cewa shi abubuwa da suke wajabta wanka ko kuma shi wankan kansa ya ƙunshi farillai da sunnoni da musahabbai. Sai mana cewa amma ko fa amma fara'iduhu fa khamsa. Shi amma in kana bayani ko kuma kana magana ko kana tambaya akan farillan wanka, to fa khamsatun, guda biyar ne. Farillan wanka a gurin Malikiya guda biyar ne. Na'am. Na farko, niyyatu raf'il hadathil akbar. Karan farko in ka zo za ka yi wanka, wankan janaba ko wankan abin shafi biki, ko mace za ta yi wankan al'ada, ko kuma duk wani wanka na wajibi kamar da ya gabata a baya, to za ka yi niyyan ɗauke babban kari. Niyyatu raf'il hadath akbar, cewa da ka ɗauke babban kari. Ma'anan babban kari shine abin da yake wajabta wanka. To abin da yake wajabta kai wankan nan, in kai wankan ka ɗauke shi kenan. An fahimta ko? Ko kuma kai niyyan a kawar da abin da hadasi ke hanawa, ko kuma kai niyyan aikata wajibi na wanka ɗin, duk wanda kai yayi. Ko dai ya zama cewa kayi niyyar in imtithal amrin nabi sallallahu alaihi wasallam da yin wanka ɗin, ko kuma abin da shafi amrin shari' kamar ya zo fata yamma abin nan, wa in kuntum junuban fatahharu, ko kuma hatta taghtasilu, wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, yanzu cikin ayoyi guda biyu na Ma'ida da cikin Suratul Nisa. To duk ya nuna cewa lallai umarni ne a yi wanka. In ka ɗauki fatahharu, shi ma a yi wanka, hatta taghtasilu, shi ma dai a yi wanka. To kai wannan niyya din, to shikenan wannan niyya ta yi. An fahimta ko? To me yake nuni akan niyya ɗin nan dole sai mutum yayi? Shine hadisi da yake ingantacce wanda shaykhain sun fito da shi, wato hadithin Sayyidina Umar radiyallahu an, wanda yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, cewa babu wani aiki da zaka yi ka samu kusanci zuwa ga Allah da shi sai ka yi niyya. To wanka yana cikin ibada wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi. To saboda haka kenan sai shi ma ka masa niyya. To wannan niyya din za ka yi niyyan abin da malam ya faɗa, ɗauke babban kari, ko kuma niyyan abin da ya shafi abin da zai halalta maka yin sallah, cewa an kai wankan to zai halalta maka yin sallah, domin kana yin wankan janaba to kuma ba sai ka ji kai alwala ba. In ka ga dama kana iya zuwa da wannan alolan da kai na wankan janaban, kamar da bayani za su fito nan, za su zo nan gaba, cewa za a masa alola. Ko kuma misali ka yi niyan kawai za ka yi wankan janaba, sai ka kwara ruwa gaba ɗaya a jikinka ya game, ka cuɗe, to shi ma ka yi wankan janaba. Wannan wankan kana iya zuwa ka yi sallah da shi, ko da kuwa ba ka yi alola bi tafsil ba, saboda alhadathu as-sughra tandarju tahta alhadathi al-kubra. Na'am. Idan mutum akwai yana tare da janaba, kamar mace kenan, kuma gashi tana so ta yi wankan haida kuma duk lokaci guda, to in ta yi niyyar ɗaya daga ci ya wadatar. Haka shi ma na biki, shi ma ɗaya daga ci ya wadatar. An fahimta ko? Tunda wajibi da wajibi ne, kowanne ta niyya yayi.
Ta yi niyan haida, to ta ɗauke janaba. An fahimta ko? Amma idan mutum ya zo wankan sunna da kuma wankan wajibi, wannan wankan wajibi ne, wannan kuma wankan sunna ne, to dole abin da zai niyya din shine wankan wajibin, sai sunnan ya bi masa. An fahimta ko? Shine suna cewa ƙa'ida mashhura cewa idza ijtama'a amrani min jinsin wahid uktufiya bi ihdahuma ko bi ahadihima anil akhar. Ce idan abubuwa guda biyu suka haɗu kuma jinsin su ɗaya a ibada, to sai ka zo kuma kai ɗaya daga cikinsu, to shikenan ba sai kai ɗayan ba. Kamar mutumin da yake da janaba kuma ga jinin al'adanta ya yanke, za ta yi wanka, to tana yin niyyar wankan janaban nan ya wadatar, tana yin niyyan wankan al'ada game da wankan janaba ya wadatar, ba sai ta yi wanka guda biyu ba. An fahimta ko? A haka mutumin da ya samu sababi na janaba guda biyu, ya kusanci iyali, sannan kuma ya yi mafarki, yawwa, to duk wannan shi ma wanka ɗaya zai yi. An fahimta ko? Amma mutumin da shi kuma wato sallar a wankan juma'a ne, sannan kuma the same time akwai janaba tare da shi, to in ya nufaci wankan juma'an, janaba bata ɗauku ba. Dole dai ka'idan ko in ce ɗin ko formulan da za mu bayar ita ce, yayin da aka samu wajibi da sunna, to wajibin za a nufata sai ya ɗauke sunnan. Kamar mutum ne ya shigo masallaci, zai yi tahiyatul masjid kuma zai sallan azhar, to yana sallan azhar din ta saukar masa da tahiyatul masjid. Kamar mutum ne yana aikin haji, zai yi tawaful wada kuma zai yi tawaful ifada, yana dawafi ɗaya ta ɗauke masa, amma da niyyar mene? Tawaful ifada. Sai ya nawaita niyyar tawaful ifada, amma yana nufin akwai tawafi na bankwana. Mun gane wannan ko? To wannan ita ce wancan wacce ka'ida da na ambata cewa idza chama amrani min jinsin wahid, yani wa fu'ila ihdahuma fa innahu yani yuktafa biha an al-ukhra, fa innahu yuktafa biha an al-ukhra. Sai malai ke cewa wa ta'mimu zahir al-jasad bil ma. A farilla na biyu daga cikin farillan wanka shine idan mutum ya zo ya game jikinsa da ruwa gaba ɗaya, tun daga saman kwakwalwan kansa har zuwa tafin kafansa, duk ana so mutum ya wanke shi tatas. Ba a so ka bar ko abu ɗaya. Kana barin lam'a to wanka bai yi ba. Kamar yadda mutum iya alwala ya bar lam'a alwala bai yi ba, to haka shi ma wanka ana so a game jiki gaba ɗaya. Malaman Maliki a gurinsu wato cikin baki baya cikin zahirin jiki, kamar da cikin ido ma baya cikin zahirin jiki, kamar da cikin kunnen ka ma baya cikin zahirin jiki. Abin da ake nufi kawai abin da yake zahirin jiki, ana ganin ka za a ganka, aka kalle ka, to haka ai mutum ba zai kalli cikin bakin ka ba, kamar da mutum ba zai kalli cikin idon ka ba, kamar da mutum ba zai kalli cikin kunnen ka ba. To wannan suka ce duk ba wajibi ba ne ka shigar da ruwa ciki, sai dai zai zo cikin sunnoni insha Allah. An fahimta ko? Abin da ke nuni kuma akan wannan shine wato sifan wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Nana Aisha da kuma Nana Maimuna radiyallahu anhuma jami'an sun rawaito hadisai guda biyu daga Annabi, kuma dukkan hadisan ingantattu ne. To a cikinsu akwai thumma ghasala sa'ira jasadihi, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke sauran jikinsa, wato bayan ya sa ruwa a kansa kamar da zai zo nan gaba, ya asalin a shigar da shi cikin ramin gashinsa, bi ma'ana ya kosar da shi wajen abin da shafi wankewa, sannan sai ya kuma zuba ruwan a kansa sau uku, sa'annan sai ya wanke sauran jikinsa gaba ɗaya. Thumma ghasala sa'ira jasadihi. A wannan hadisi Muslim ya fito da shi, hakan nan Imam al-Bukhari ma ya fito da shi. An fahimta ko? So sai malamai suka ce shi wannan wanke dukkan jiki din wajibi ne. Amma me yasa ya zama wajibi? Tunda bisa ga abin da aka sani a gurin malaman usulu cewa mujarradin aikin Annabi baya zama wajibi. Idan Annabi ya abu, to abun ba wajibi ba ne sai ya ce a yi. To amma suka ce in ya zama yana bayani ne akan wajibi, to shi ma abun wajibi ne. Bi ma'ana da aka ce wa aqimus salata wa atu zakka, kaga sallan nan baka sanya take ba, ai ba da zakkan nan ma baka sanya yake ba. To da Annabi ya zo ya ba da zakka.
Ko ya zo ya yi sallah a gabanka, to irin wannan sallan da ya din wajibi ne kai. An fahimta ko? To haka shi ma wanka, ai da Allah subhanahu wataala abin da ya faɗa kawai shine wa in kuntum junuban fatahharu, ko kuma wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, cewa har sai kun yi wanka. Maganan wanka aka yi kawai, ba a ce ga yanda za a yi wankan ba. To da annabi ya zo ya yi, to wannan yin sa din wajibi ne kenan. Game jiki da ruwa a wankan janaba wajibi ne. Me yasa? Saboda annabi ya aikata haka. An gane ko? Wa kullu fi'lin lin nabiyyi jurrida an amrihi fa ghayru wajibin ba da, wa in yakun mubayyinan lil amri fal hukmu fihi hukmu dhaka al amri. An gane wannan? To malam sai ce wato farilla ta uku ita ce abin da shafi addalku. A nan addalku shine cuccuɗawa mutum yayin da yake zuba ruwan, ko dai yayin da kake zuba ruwa sai ka bi da hannu kana zubawa kana cuɗewa, kana cuɗewa, ko kuma ya kasance ka zuba ruwan gaba ɗaya, bayan ka gama zuba ruwan sai ka zo kuma daga baya kana bi kana cuɗewa. Duk wanda kai yayi. Amma abin da ya shafi irin mutane masu babban jiki, inda hannunka ba zai iya kaiwa ba, to shi wannan ba ce sai ka wakilta wani ba. Kawai sai kai ƙoƙari ka zuba ruwa ya isa, ko da hannunka bai isa ba, kamar bayan mutum. Amma dai hannunka zai iya kaiwa, ka matsa ka matsa hannunka har zuwa isa baya, ka cuɗe da kyau, to wannan shine abin da ake so, saboda ka samu mene ta'amimul jasadi. Saboda akwai hadisi mai ban tsoro, hadisin Ali, wanda abin da ya shafi Imamu Abi Dawud ya fito da hadisi din, wasu kuma daga cikin malamai sun inganta shi. Hadithin yana cewa man taraka mawdi'a sha'ratin min jasadi, wanda ya bar wani gurin da gashi yake fitowa a jikinsa, min janaba, kuma a lokacin yana wankan janaba ne, lam yaghsilha, kuma bai wanke wannan gurin ba daidai a gwargwadon inda gashi ke fitowa, fu'ila bihi kaza wa kaza minan nar, to za a masa kaza da kaza na wuta ranar kiyama. To wani Aliyu radiyallahu an shi rawaito wannan hadithin. Qala, sai yake cewa fa min thamma, ya ce saboda haka ne ma adaitu sha'ari, nake gaba da gashina. Wa kana yajuzzuhu, wata rana kawai sai a gan shi yana tumbuke gashinsa, yana tumbukewa. Saboda me yasa? Saboda wannan wa'idi da ya zo cikin wannan hadisi. To shi yasa malama yake suka ce dole sai ka bi ko ina ka cuɗe, amma inda hannunka ba zai iya kaiwa ba, to ba sai ka sha wahala ba. Hamu dai ya zama an samu ta'amimu a zahirul jasad bil ma da kuma addalku, domin sunna ta biyu muka ce addalku, ko mun faɗi addalku. To yanzu kuma yana maganan ta'amimu zahiru aljasad bil ma, cewa sunna ta uku ce addalku. Na'am. To sai kuma sunna ta huɗu, wa takhlilu sha'ri, da kuma asalin tsefe gashi. Wannan musamman mata kenan, mata da kuma masu gashi irin na Laraba ko na Turawa, za ga wani gashinsa har bayansa, har kunnensa. To amma masu ƙaramin gashi shi lamarinsa na da sauƙi, kawai dai sa idan tsatsefe hakan nan. An fahimta ko? Saboda abin da ya shafi tahta kulli sha'ratin janaba faghsiluha bil ma, cewa ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba, to ku ƙoƙari ku wanke wannan gashi din da ruwa, ku wanke wannan gashin da ruwa. Kana sani kuma akwai hadithin Ummu Salama radiyallahu anha, wanda ko kuma kafin nan ma hadithin Aisha tana siffanta wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana cewa thumma ya'khudhu al-ma'a, sannan Annabi sai ya ɗauki ruwa, bi ma'ana sai ya ibo ruwa, fa yudkhilu asabi'ahu fi usul ash-sha'ri, sai ya sanya 'yan yatsunsa a ƙarƙashin gashin kansa, ya murza, ya kai ya kawo. An fahimta ko? Hatta idza ra'a annahu qad istabra'a hafana ala ra'sihi thalatha hafanat, har sai idan ya ga cewa ya ƙosar da wannan gashi wajen bashi ruwa, to kuma sai ya ibo ruwan a hannunsa, sai ya kwara a kansa har ya haka sau uku. To wannan shi ma Imam Muslim ya fito da shi, kamar na faɗa kuma yana cikin Bukhari aidan. To saboda haka abin da ake so kenan mutum ya yi yayin da yake wanka, ya wanke gashinsa da kyau. An fahimta ko? Malaka cewa wal muwalatu, ana so kuma mutum ya gaggauta yin wanka din, ba wai mutum ya yanke ba. Saboda me yasa aka ce mutum ya muwala? Saboda Kishiyan muwala shine kana cikin ibadan sai ka bari. Kuma Allah cewa yi wala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku, kar ku bata ayyukanku. To shi almuwala yana cikin abubuwa na wajibi da ake so a wanka, saboda idan ba ka yi muwala ba ka bata aikin. Kamar mutum yana cikin wanka ne sai ya bari kuma sai ya tafi wani harkansa daban, sai can an jima kuma ya sake dawowa ya ce zai ci gaba. Ina, to wannan ba a yadda ba, dole za ka yi wankan a lokaci guda. An fahimta ko? Saboda haka annabi yayi, kamar da muka faɗa kuma aikin da annabi yana bayanin wajibi, to shi ma wajibi ne. Ina fata wannan ya fito fili. Sai mana ci gaba da cewa wa amma sunanuhu fa arba'atun, amma sunnonin wanka su kuma guda huɗu ne. Na farkon su albad'u bi ghaslil yadaini qabla idkhalihima fil ina, mutum ya fara da wanke hannayensa guda biyu, wato zuwa a idon hannunsa, bi ma'ana tafin hannu a cikinsa da bayansa. Ana so mutum ya wanke shi kafin ya shigar da shi fil ina'i, cikin kokon alola ko cikin kwanon alola, ko cikin kafin ya shigar da shi cikin kokon wanka ko cikin kwanon wanka din, ko kuma cikin bahon da yake wanka a ciki, ko ma dai menene, shine al'ina, abin da ke kwantena. Wa mashu simakhil udhnain, da kuma shafan cikin kunnuwa. Yauwa, cikin kunnuwa ana so shi ma a shafe shi a yayin da ake wanka din, wanda suka ce saboda mura'atul khilaf yana da kyau mutum ya ibi ruwa a hannunsa sai ya tankwara kunnensa, sai ya matsa hannunsa saboda ruwan ya shiga cikin kunnensa ya wanke. An gane ko? Wal madmadatu wal istinshaq, shi ma dai yana cikin mura'atul khilaf, mutum kar ya kula da su, kar ya wanka bai kurkuren baki kuma bai shaƙa ruwa a hanci ba, saboda wasu suna ganin wajibai ne, kamar malaman Hanafiya da malaman Hanabila suna ganin cewa kurkuren baki da sheƙa ruwa a hanci wajibi ne. An fahimta ko? Saboda umarni ya zo da yin haka ɗin cikin hadithi, to sai suna ganin cewa dole sai mutum ya yi su. To wannan su ne abin da shafi sunnoni, abin da shafi sunnonin wanka kenan. Wa amma fada'iluhu fa sab'a, sai dai kuma wato mustahabbai na wanka su guda bakwai ne. Wannan shi at-tasmiyatu, mutum ya ce bismillah yayin da yake wankan, ba a ban ɗaki da ake bayan gida ba, domin akwai hammam wanda shi wanka kawai ake a cikinsa. To irin wannan hammam ɗin babu laifi ka ambaci Allah, sai ka ce bismillah. Wal bad'u bi ghasli ma ala badanihi min al adha, mutum sai ya fara da wanke abin da yake jikinsa na najasa ko na ƙazanta. Muƙaddara cewa wani ruwa wanda ya fito daga jikinsa ya fito masa a jikinsa, ma a cinyinsa ko kuma abin da ya shafi a hannunsa, to abin da zai fara sai ya fara wankewa da wurin. Haka gurin da dukkan najasa ke fitowa, kamar bayan gida ko fitsari, to wannan mutum zai fara da wannan. To bayan ya yi wannan, thumma alwudu'u kamilan, sannan sai ya alola alola cikakkiya, marratan marratan, ya yi alolan sau ɗaɗɗai sau ɗaɗɗai. In ya yi sau biyu ko sau uku uku babu laifi, saboda hadisin Aisha radiyallahu anha, thumma tawadda'a wudu'ahu lis-salah, sannan manzala ya alola irin alolan da ya saba yi a sallah. An gane ko? Wa yanwi bihi raf'al janaba, yayin da mutum yake wannan alolan to zai yi nufin yana ɗauke janaba ne da alolan, tunda ai ita mafara ce. An zo nan gaba kuma za a yi mene? Za a wanke jiki gaba ɗaya. An gane ko? Ala tilkal a'dha, bisa ga wannan gabobi na alola da yake wankewa. Thumma ifadatul ma'i ala ra'sihi thalathan, sannan sai ya kwara ruwa ko sai ya zuba ruwa ala ra'sihi, bisa ga kansa, thalathan, so uku. Yawwa. Thumma ifadatul ma'i ala shiqqihi al-ayman, sannan sai ya kwaro ruwa bisa ga, ko sai ya zubo ruwa bisa ga ɓangarensa na dama, qabla al-aisar, kafin ya ɓangarensa na haguna. Waɗannan duk abu ne shafi ya zo a cikin sifan wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ma yake cewa wal bad'u bil a'ali qabla al asafil, Ana so mutum ya fara da saman jikinsa kafin ƙasan jikinsa. Mutum ya fara da kansa, ɓangaren abin da shafi dama ta sama, sannan ɓangaren dama ta ƙasa wajen ƙafafu kenan. A sa'an nan sai ya zo ɓangaren dama ta ɓangaren abin da shafi tun daga kafaɗansa, hannunsa, damtsinsa, har zuwa cikinsa, da abin da shafi cinyinsa har zuwa ƙasa. An fahimta ko? To wannan shine abin da ake so. Wa taqlilul ma'i ma ihkamil ghusli. Malai ce tare da karanta ruwa, taqlilul ma, karanta ruwa, ma'a ihkamil ghusli, tare da kyautata wankan. Ana so, ba a so wai mutum ya dinga wankan janaban kamar agwagwa, bai bana ya dinga fesar da ruwa hakan nan, yana watsar da ruwa. Ana so ka yi cikin nutsuwa, sannan kuma so samu a ce ruwan kuma ka karanta shi. Saboda cikin sunna karanta ruwan wanka din, kamar da ya gabata cewa Annabi ya kasance na wanka da sa'i guda. Ma'anan sa'i guda shine tafin matsakaicin mutum huɗu, shine sa'i guda. Tafin matsakaicin mutum guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. To irin wannan ruwan Annabi yake wanka da shi. To sai kai koyi da shi, sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu ikon koyi da shi. Ma'ana yake cewa bi kasril hamza, wannan ihkam ana yi wa hamza kasra, sai ka ce itqanihima, ai itqanihi shine ma'anan al-ihkam, shine itqan bi ma'ana tsaftace abu, a tsaftace abu shine ma'anan itqan. To malam ya gama batu akan abin da ya shafi wato wanka, farallansa da sunnoninsa da mustahabbansa. To yanzu za mu ji bayani a taƙaice game da wankan min haithul jumla, cewa ga wanda shi ma bai san menene mustahabbin ba, meye farillan ba, meye wajibin ba, yanzu in ya zo wanka shi ya zai yi? Karan farko idan mutum ya zo zai wankan janaba, domin wankan musulunci gaba ɗaya duk ɗaya ne, da wankan janaba, da wankan biki, da wankan haida, da wankan juma'a, da wankan idi, da wankan shiga Maka, duk wani wanka da ka je shi a musulunci duk ɗaya ake yin sa, baya da wani bambanci. An fahimta ko? To me ake nufi? Kawai idan kana so ka ba da sifa mai sauƙi, bi ma'ana sifa wacce ake kiranta sifatul ijza, cewa idan ka yi ta wadatar maka, wanka yayi, za ka zuwa kai ibadanka, to kawai ka yi niyya sai ka game jikinka da ruwa. Ka yi niyya sai ka asalin game jikinka da ruwa. Shi yasa malamai suka ce idan mutum ya zo ya yi niyya, an fahimta ko, sai ya yi tsalle, sai ya fada a cikin dam da niyyan wankan janaba, tamam, tunda daman dam ai kun san babban ruwa ne, bai shiga cikin hanin da Annabi ke cewa la yaghsil ahadukum fil ma'id da'imi ba, la yaktasil ahadukum fil ma'id da'imi ba, cewa kar mutum ya wanka a cikin ruwan da ba mene baya gudu. To wannan ana maganar ruwan da yake bai kai kullatin ba, amma kamar dam kaga ya wuce kullatin ba. An fahimta ko? To mutum ya fada cikin dam, ko kuma ka ce cikin rafi, tunda shi wannan rafi na gudu ai. To sai ya fada cikin rafi, sai ya wanke dukkan jikinsa, ko kuma ka ce kogi, sai ya fada cikin kogi, sai ya wanke dukkan jikinsa da niyyar wankan janaba, ya kuma biye cuccuɗa sai ya fito, sai mu ce wankansa ya yi. An fahimta ko? To amma in ka tambaye ni akan wace sifa ce sifatul kamal, bi ma'ana sifa kammalalliya cikakkiya wanda za ka samu ladan sunnoni da musahabbai da farillai gaba ɗaya, shine karan farko idan mutum ya zo zai wanka, to ana so karan farko mutum ya ambaci Allah, ya ce bismillah, ya fara da bismillah. Kana fara bismillah nan sai ka tankoro ruwan, bi ma'ana bi ka sa hannunka a ciki, a sai ka tankoro abin wankan, sai ka wanke hannunka sau uku. Idan ka wanke hannunka sau uku, wannan wanke wannan a na farko ka ji cewa sunna ne, na biyu kuma ya zama cewa shi kuma yana cikin ta'amimul jasadi. To wannan duk babu damuwa, kowanne kai yayi. In kai na faci ta'amimul jasadi, to kaga sunnan ta kubuce maka kenan. Amma in kana faci sunna karan farko da ka wanke, a na biyun sai kana faci ta'amimul jasadi, to kaga ka samu lada. Shi yasa ake cewa wanda fi kowa samun lada a ibada shine wanda yake da fiqhun ibada, saboda shi kowanne zai na hararo masa hukuncinsa, wabitali sai ya samu mene, sai ya samu lada da yawa. To idan mutum ya yi wannan a karo na uku, sai kuma kafin ya wanke ko'ina sai wanke gurin da akwai najasa ko gurin da akwai ƙazanta.
In mu ɗauka cewa mani ba najasa ba ne, to sai ka kira shi kazanta, sai ka wanke shi karan farko. In yana cinyanka ne ko yana hannu ne ko ya ne dai, a wanke shi. An fahimta ko? In kuma bayan gida ko abin nan, shi ma a fara da shi a wanke shi. Bayan mutum ya yi wannan, to kuma sai ya sa hannunsa a cikin ruwa ba tare da ibo ruwan ba fa, sai ya sa hannunsa a cikin ruwa, sai ya fito da shi, sai ya kai kansa. An fahimta ko? A'a, kafin wannan sai mutum ya yi alola. Kafin mutum ya yi wannan wanda zai zo shi na huɗu, sai mutum ya yi alola, alolan da ya saba yi a sallah. Amma an so ya yi alolan wato ɗaɗɗai ɗaɗɗai, da nufin mene? Da nufin ɗauke babban kari, bi mana ɗauke abin da wanka ke wajabtawa, abin da ke wajabta wanka. An fahimta ko? Bayan mutum ya yi wannan, to sai kuma ya sa hannunsa a cikin abin wanka, sai ya wanke, sai ya sa asalin gashinsa, ya jijjiga ya jijjiga, saboda duk ya shiga ƙarƙashin gashinsa. Har sai ya yi haka ya tabbatar ko ina ya samu wannan ruwa ɗin, to kuma sai ya ɗibo ruwa, sai ya zuba a kansa sau ɗaya, ya sake ɗibowa ya zuba sau biyu, ya sake ɗibowa ya zuba sau uku. Salasa hafiyat kenan. Bayan ya gama wannan kuma sai ya ɗibo ruwa, sai ya zuba ɓangarensa na dama tun daga kan kafaɗansa a har zuwa abin da ya shafi ƙasansa, sai ya sake ɗibowa ya zuba ɓangaren haguna tun daga kan kafaɗansa har zuwa ƙasansa. An so mutum idan yana wanka, wato ta ɓangaren kunnensa ɗin nan, ya ɗibo ruwa, wato ya zuba a tafin hannunsa, sai ya kwantar da kansa har sai kunnensa ya asalin sauka akan wannan ruwan da ke tafin hannunsa, sai ya motsa hannunsa. Saboda mene? Saboda ya asalin ruwan ya shiga kunnensa ya wanke masa da kyau. Hakan nan ana so mutum ya kurkura baki ya kuma sheƙa ruwa a hanci. Wannan duk yana cikin abin da shafi ba sunonin wanka, amma yana cikin abin da yake ba sunoni masu ƙarfi saboda mura'atul khilaf. Idan mutum ya gama wannan, to yana da dama a kai tsaye ya je ya sallah, ba sai ya alula ba, ba sai ya alula ba. Dalili kuwa shine ita wannan wankan akwai alula a cikinta. Ita wannan wankan akwai alula a cikinta, sawan wankan alula ko bai alula ba, to akwai alula a cikinta, saboda ɗauke babban kari yana cikin ƙaramin kari, yana tafiya tare da shi. In ka ɗauke babban kari, kamar ka ɗauke ƙaramin ne. Yayin da ka ɗauke ƙaramin kari kuma ba zai ka ɗauke babban kari ba. Shi yasa mutum yana iya yin alola alhali yana da janaba, saboda me yasa? Ya samu shiga masallaci ya ɗauko wani abu. Ko kuma a gurin Hanabila suka ce in yana so ya zauna a masallaci to ya alola. To wannan alolan da ta halalta masa me? Da ta halalta masa shiga masallaci, amma kuma ba za ta halalta masa yin sallah ba. Kamar da mutum yana da janaba yana so yi bacci, yana daman ya alola. To amma alolan bata ɗauke masa janabin ba, tana nan dai, sai dai ta bashi daman ya yi bacci saboda mala'iku su kusance shi. Ko kuma mutum ya kusanci iyalinsa yana so ya sake komawa, to shi ma yana da daman ya alola ba tare da ya wanka ba, za ta bashi wannan daman, amma kuma ba za ta bashi daman ya sallah ba. An fahimta ko? Da dai sauran ahkam wanda malamai suke ambato a wannan babi. To ina ganin da wannan ne za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa zai bi Allah ka ba mu lada, wani kusuri Allah ka bi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.